اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan gabar da Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha take cewa Malaika Jibril, hadisi na 99 kina a cikin Al-Lulu wal Marjan. Malaika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya matse Annabi, ya ce masa kai karatu. Ya ce ban iya karatu ba. Malaika Jibril ya sake Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sake kamo Annabi ya matse shi, ya ce kai karatu. Sai ya ce ban iya karatu ba. Ya sake shi, ya sake kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai karatu. Ya ce ban iya karatu ba fa. Malaika Jibril sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda shine ya halitta. Khalaqal insana min alaq, Allah shine ya halicci dan adam daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu, Ubangijinka shine mafi karamci, mafi girma. Wannan yasa muka ce shurahul hadis da yawa sun yi magana kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara nuna masa a farkon wahayi shine darajar ilimi da kuma karatu. Dan ba fara ce masa kai kuɗi da'awa ba, sai da aka ce masa kai karatu, iqra. Shi yasa manzo Allah kullun addu'ar da yake roƙon Allah shine wa qul rabbi zidni ilman. Manzo Allah bai taba cewa wa qul rabbi zidni malan ba. Annabi sai ce ya Allah ƙara min ilimi, ya Allah ƙara min ilimi. Da haka wannan yasa malamai suka ce ilimi shine ginshikin addinin musulunci gaba ɗayansa. Babu wani abu da ake ginawa a cikin musulunci face ana gina shi ne akan ilimi. Lokacin da mutum ya gina rayuwarsa ta addini akan ilimi, to sai ka samu ya samu alkhairi da albarka, kuma shine gadon annabawa. Ɗori akan abin da muka faɗa satin da ya wuce a maganar Sayyidina Ali bin Abi Talib da shi da Kumail. Akwai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, riwayar na cikin Sahih Muslim, hadisi na 2674, hadisin Abi Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila hudan, mazala ya ce dukkan bawan Allah da ya kira zuwa ga shiriya, ka kira mutane zuwa ga wata shiriya, fa inna lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yunqasu dhalika min ujurihim shay'a. Manzo Allah ya ce wallahi Allah madaukin sarki zai bashi lada, ladan adadin tawagan mutanen da suka bi shi kan wannan shiriyar, ba za a rage komai a cikin ladan su ba. Misali yanzu sai na ba mu shawara a karatun nan, sai na ce a kama sallan walaha. Kawai fitan mu yau kowa sai je kama walaha sanadiyar karatun da muka yi na walaha. Duk lokacin da kowan ku yi walaha, Allah zai ban ladan sallar walahanka ba tare da kai kuma an rage komai a ladanka ba. Idan lada 1000 Allah zai baka, zai baka dubun, kuma ni ma ya ban dubun. To kaga kira zuwa ga ilimi yana da albarka, yana alkhairi ƙwarai da gaske. Wa man da'a ila dalalatin, Annabi ce dukkan wanda kuma ya kira mutane zuwa ga wani badala, zuwa ga wata bata, zuwa ga wani mummunan hali, kana alaihi min al-ithmi, manzo Allah ya ce yana da laifuffuka da zinubai, mithla athami man tabi'ahu, kwatankwacin zinuban mutanen da suka bi shi akan wannan batar da ya kira zuwa gare ta, la yunqasu zalika min athamihim shay'a. Manzo Allah ya ce ba za a rage komai daga zunubansu ba. Idan zunubin laifin zunubi dubu dubu ne, haka za a ba su gaba ɗaya dubu dubu, shi ma a ɗebo wannan dubu dubun na adadin sa a lafta mai. Shi sa misali Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim, juzi na 7, shafi na 538, ya ce wannan hadisin yana mana bayani akan falalar neman ilimi da kuma ƙarshen inda neman ilimi yake kai ka zuwa ga ɗabi'un ƙwarai da halayen kirki da kuma samun lada gwaggwaɓa a wajen Allah. Yace sannan ilimi kana samun wannan ladan na ilimi, ya ce ta duk hanyar da ka bi. Akwai wadda hanyar hissiya yake yi, zai tattaki da kafarsa ne yayi tafiya mai nisa. Yanzu kamar wayanda suka zo daga nesa, wanda suka zo daga Tudun Wada, tattakowa suka yi da kekunan su, wanda kafa ya zo wajen karatu. Ya ce to dukkan wanda zama ya iya karatu, ya ɗauki littafi ya karanta ya gane, ya ce shi ma hanyar neman ilimi ne, shi ma yana cikin wannan ladan. Idan ka faɗa wa mutane ka samu wannan ladan. Ya ce kuma sannan da wanda ya tattaki da kafarsa, sahalallahu bihi tariqan ila aljanna. Magabata na ƙwarai suna tattaki da kafarsu su tafi neman ilimi a waje mai nisa saboda sanin tsada da darajar da ilimi yake da shi. Kamar misali Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya taɓa tafiya tafiyar wata guda, ya kwana na tafiya, ya wuni na tafiya, sai da ya kwana 30 akan hadisi ƙwaya ɗaya da ya ji cewa Abdullahi ibn Unais shi rawaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To da ya ji wannan magana cewa an ce Abdullahi ibn Unais shi rawaito wannan hadisin, sai ya ce to yanzu ai ji yake a bakin wanda suka daga Abdullahi ibn Unais, shi bari yanzu ya taka ya ji na Abdullahi ibn Unais din. To tsakanin inda Abdullahi ibn Unais yake da inda Jabir yake a garin Madina, tsawon tafiyar shi wata guda ne cif. Jabir ya ce bari ya je ya ji da kunnensa daga bakin Abdullahi ibn Unais, sai da tafiyar shi wata guda, wata guda ya je ji hadisin. Na'am? Tafiyar wata guda ko? Mil 480, kamar kilomita nawa kenan?
Kilomita 464 ga
800 da nawa ba? 800. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da kafa.
Dalili.
Ya kai daga nan zuwa Zaria fa.
Malam, dalili shine
800 ko? Kusa da Lagos.
Dalili shine A zamanin da, a zamanin wani mil 48 idan ka tafi kwana za ka yi ƙasar a wani ilmi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh, haka ne a Malikiya.
To idan mun tafi mil 48 kwana uku ne, uku cikin 48 nawa ne? 16.
Haka ne.
16 su 30 shine mil 480.
Haka. Wannan
Shi 500 shine wanda yake ce to mil 800.
Kusa da Abuja. Kaduna akan hadisi ƙwaya ɗaya fa. Ya wuce Kaduna ko? Kaduna akan hadisi ƙwaya ɗaya. Akan hadisi ƙwaya ɗaya. Wannan magana Imam Bukhari ya kata mu'allaq bi zikatil jazm, sannan yana cikin ta'liq abin nan, yana cikin tagliq ta'liq na Ibn Hajar, juz'i na farko shafi 83. Ibn Hajar ya kawo shi kuma cikin Fathul Bari, juz'i na farko shafi na 174 zuwa 175. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu a wannan hadisin game da mu dage da sa himma wajen neman ilimi, wadda babu wani abu da ɗan adam zai samu a rayuwarsa mafi albarka, mafi alkhairi sama da ilimi, saboda zaka dinga bautawa Allah ne ala basira. Kalmar shahada ba yadda ka furta ba sai a bisa ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kalmar shahada ma ka ce sai ka ilimi zaka furta. Sannan misali Usaimin sake cewa ilimi ya fi dukiya daraja, ya fi dukiya a wajen Allah. Me yasa? Yace ga misali, Abi Huraira, babu wani wanda ya isa ya karanta hadisi 10 a rayuwarsa na manzo Allah sai ya karanta hadisin Abu Huraira. Duk lokacin da kace ana Abi Huraira, wallahi Abu Huraira ya samu lada. Yace amma nawa ne masu kuɗi da aka yi a tarihin duniya, jigajigan masu kuɗi wanda yanzu ba a ma jin labarin su, ba a jin tarihin su? A garin kuma nawa ne yanzu ba a jin tarihin su? Akwai riwayar Muslim daga Abi Huraira, hadisi na 1631, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata ibn adama, idan dan adam ya mutu, in qada amaluhu illa min thalathin. Manzo Allah ya ce aikin shi gaba ɗaya dakatawa yake, tsayawa yake, yanke aikin shi ake gaba ɗaya, banda abu ƙwaya uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na farko sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Ka gina masallaci, ka sayi qur'anai, ka dasa bishiya, ka gudanar da ruwa. Manzo Allah ya ce irin abubuwa dai abwabul khairat ka bar suna gudana, to lada zai dinga zuwa maka kabarinka. Aw ilmin intafa'u bihi, ko ilimi da ka karantar al'umma suna aiki da shi. Aw waladin salihun yad'u lahu, ko ɗa na ƙwarai da yake maka addu'a bayan mutuwarka. Manzo Allah ya ce iya wannan su ne a wannan riwayar. In dai ka mutu, in ba wa'annan abubuwan ka bari ba, komai ka ya riga ya lalace. Akwai ta'aliki mai kyau da Ibn Baz yayi akan wannan maganar, wanda yake so zai yi kuma ya duba, tana cikin sharhin Sahih Muslim, ta'liq Ibn Baz, juzi na 7, shafi na 540 zuwa har 541. Magana ce mai kyau Ibn Baz yayi game da ta'alikin da shi Masal Usaimin ya ce a cikin Sahih Muslim. Sannan ilimi yana da matuƙar falala ƙwarai da gaske. Akwai riwayar Abi Dawud daga Qais ibn Kathir, hadisi na 3641, hadisi na Ibn Majah, yana Tirmidhi, yana Darimi, yana Ibn Hibban, Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, Al-Baghawi a cikin Sharhi Sunna, hadisi na 129. Qais ibn Kathir yake cewa wani mutum ya zo garin Madina, ya samu Abu Darda, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya taho daga Madina, afwan, wani mutum ya taho daga garin Madina zuwa ƙasar Dimashqa, Damascus a yanzu. Sai ya samu Abu Darda, sai ya ce masa, Abu Darda yana ganin shi sai ya gane cewa wannan mutum ba dan Dimashqa ba ne. Sai ya ce masa, kai dan wana, daga ganin ka irin mutanen Madina nan ne ko? Sai ya ce ƙwarai. Ya ce me kaka garin nan? Ya ce wallahi labarin wani hadisi ne ya riske ni cewa kai ka ji shi daga bakin Annabi, shine na zo ni kuma in ji a bakinka. Kaga kenan fa shi wannan mutumin kenan ya ma ji hadisin a Madina. Kun gane? Dan ya ce labarin wani hadisi na ji kuma aka ce kai ka ji daga Annabi, kenan mutumin ya ma ji hadisin a Madina.
Amma ya zo garin Dimashqa ya tabbatar daga bakin Abu Darda cewa tabbas shi ya ji daga bakin Annabi, kuma yadda ya ji nan haka Abu Darda ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Abu Darda sai ya ce masa babu wani buƙata da ta kawo ka? Ya ce wallahi babu. Baka zo kasuwanci ba? Ya ce ba kasuwanci na zo ba. Baka zo wani uzuri ba? Ya ce babu uzurin da ya kawo ne. To kafin mu zo magana akan hadisin da ka zo tabbatarwa, ni kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa riba kafa. Ka gane? Bai samu wanda ya zama an bashi ƙari. Annabi na cewa man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman, dukkan bawan Allah da ya ɗauki tafarkin neman ilimin addini, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah kuma zai datar da shi a hanyar tafiya gidan aljanna. Ba nan fa morewar take ba. Wa innal mala'ikata, manzo Allah ya ce lalle tabbas mala'iku la tadau ajnihatiha ridan lima yatlabu, suna shimfiɗa fuka-fukansu ridan li ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi ya tafiya akan fiffiken mala'ika daga gidansa zuwa masallacin neman karatu saboda nuna yadda da abin da ka zo yi. Dukan ku da kuka zanna akan fuka-fukan mala'iku ka zo nan. Aramma daga gidanka zuwa nan akan fiffiken mala'ika ka zo. Akramaka Allah, haka ne. Mazani insha Allah. Allah ya sa mun dace. Ba nan ma daɗin yake ba. Wa innal alima, manzo ya ce shi fa malamin da yake karantar da al'umma, la yastaghfar lahu man fis samawati man fil ardi hatta al-hitani fil ma'i. Idan ka zauna kana karantar da mutane, manzon Allah ya ce dukkan halittun da ke sama, daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku har ta bakwai, gaba ɗayansu suna nema maka, suna maka addu'a, suna nema gafaran Allah game da zunuban da ka aikata. Zaman mu ne za haka ne. Annabi ne faɗa, ba ma shakka wallahi. Kai wa man fil ardi, idan wanda suke ban ƙasa duk duniyar nan gaba ɗaya suna nema wa malami ya karantar da al'umma gafara. An tambayi Usaimin cewa to ai wani bai ma san malamin na karantarwa ba, ya ce Allah ya maka yayi istighfar, ya mu malami istighfari a madadinka. Yanzu kaga wani yana can yana gida bai san ma muna karatu ba. Allah ya mana istighfari, Allah ya mana gafara zama a madadinsa, ko yayi ko bai, Allah ya mana a madadinsa kawai. Har da hitani fil ma'i, ya ce kai har kifayen da ke cikin ruwa suna wa malami, suna nema malami gafara a wajen Allah. Ba nan morewar take ba. Wa innal ulama warathatil anbiya'i, dukkan malamai da suke karantar da addini, suke karantar da al'umma, annabawa suka gada. Innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirham, su kuma annabawa ba su barin kuɗi, dinari, dirhami a gada. Inna ma warathul ilma, ilmi suke bari a gada. Faman akhadha bihi, duk wanda ya riko da gadan annabawa, akhadha bi hazzin wafir, kai yayi riko da kaso mai girma. Allah ka san mana. Ilimi ne kadai yake kai ka matakin ka zamanto wadda Allah ya yadda ka, wadda Allah ya yarda da shi da ka. Dukan mu ne yanzu almajirai ne. Allah ya kai mu, muna fatan Ubangiji ya kai mu wani matakin da shaidar da Allah ya yadda ma kansa, Allah ya sa mu ciki. In ka duba Ali Imran aya ta 18, Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cinta sai shi kadai. Wal mala'ikatu, hakan nan mala'iku sun shaida Allah ne kadai abin bauta. Allah bai kawo kowa ba a cikin tarkacen mutane, sai ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah ya ce su kuma mala'iku malamai ma'abuta ilimi tsaye suke kyam da adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim. Kai Allah babu gagarba dauni, mabuwaye ne, mai hikima ne. Mai ilimi Allah ya kai shi matakin ya zama shugaba. Da mai ilimi da shugaba ɗaya ne wajen a musu biyayya, a daraja su, a girmama su, a ba su mutunci, a ba su kariya. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 59. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah. Allah ya ce ya ku inda kuka imani, kuwa Allah da'a, wa ati'ur rasula, kuwa manzon Allah da'a. Sai ya ce wa ulul ilmi wa ulul amri minkum, da kuma abota al'amari, shugabanni a cikin ku. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa juzi na 3 shafi na 767 inda yake fassara wannan ayar, sai ya ce ulul amri, abin da Allah ya ce da shugabanni a cikin ku, ya ce ahlul fiqhi wad din. Abinda ake nufi shine ma'abota ilimi da kuma abota addini. Yace wani ce fassarar Mujahid da Ata ibn Abi Rabaha da Al-Hasan al-Basri da Abu Aliya da kai malaman zahiriya gaba ɗaya, wannan shine fassarar su, cewa ma abin nan ulul amri minkum a nan su ne malamai, su ake nufi. Sannan Idan Allah madaukin sarki ya soka da alkhairi, sai Allah ya baka ilimi. Allah ya soka da alkhairi kenan. Wallahi kaga zuwan da muke karatun nan, mu zo mu almajirancin nan mu tashi, albarkar da Ubangiji ya sa mana ta bambanta dukkan albarkar da kake ganin kowa yana ciki wadda baya zuwa nan. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Humayd, hadisi na 71, yana Muslim ma hadisi na 1037. Tirmidhi ya rawaito shi fil ilmi, Ibn Majah hadisi na 221, haka na Muslim Imam Ahmad juzu na 3 shafi na 96. Cewa Humayd ibn Abdurrahman ya ce ya ji Muawiya yana khutuba yake cewa na ji Annabi da kunne na yana cewa, ba labari aka bambani din, ji Muawiya, daga bakin manzala zuwa kunne na ne, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Dukkan wanda Allah ya so shi da alkhairi, to Allah sai ba shi fahimtar addinin musulunci. Allah sai baka ilimin addini, ka dinga zuwa kana jin karatu, ka ji Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ɗauka kai aiki, to Allah ya so ka da alkhairi. Manzo Allah sai ya ce inna ma ana Qasim wallahu yu'ti, ni mai rabawa ne, Allah shine mai bayarwa. Walan tazalu hadhihi al-ummatu qa'imatun ala amri Allah. Manzo Allah ya ce al'umma ta ba za ta gushi ba, tana tsaye kan umarnin Allah, la yadurhum man khalafahum, duk wanda zai saba musu akan abin da suka riƙe na gaskiya daga manzo daga Allah, wallahi duk wanda zai saba musu ba zai dame su ba, hatta ya ati amrullah, har sai kiyama ta tashi. Babu abin da aka yadda idan ka ga mutum da shi kai fatan kai ma Allah ya baka irin nashi, sai ilimi. Ilimi da kuma dukiya da aiki da kuma aiki da dukiya dan Allah. Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, hadisi na 1409, yana kitabu zakka. Haka ne Imam Muslim a kitabu salatul musafirin wa qasruha, hadisi na 818 16, yana cikin Nisa'i a cikin Al-Kubra, hadisi na 5840. Dan Mas'ud yake cewa na ji Annabi da kunne na manzo Allah yana cewa la hasada illa fi ithnataini, ba a yadda ai hasada ba sai abu guda biyu. Rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasalatahu ala halakatihi, Allah sai ya bashi dama yake kashe dukiyarsa fil haqqi, wajen taimakon addini. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan, da kuma mutumin da Allah masarki ya bashi hikma, fa huwa yaqdi biha, yana aiki da wannan hikimar, wa yudiha, yana karanta, wa yu'allimuha, yana karantar da mutane. Ilimin da Allah ya bashi, kesin aure ya zo ya warware, kesin rigima ya zo ya warware, kesin kaza ya zo ya warware, kuma yana karantar da mutane. To ya halatta ka ce ya Allah ba ni irin nawa ne. Duk wanda ya ɗauki hanyar zuwa karatu ya ɗauki hanyar tafiya aljanna. Akwai riwayar Abi Hurairah tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2699. Manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, dukkan wanda ya yaye wa mumini wata damuwa cikin damuwoyinsa na duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah sarki zai yaye masa wasu damuwoyi cikin damuwoyi ranar kiyama. Allah ka yaye mana. Wa man yassara ala mu'assirin, duka wanda ya sassauta wa wanda yake cikin damuwa da kunci da matsatsi, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, kai ma duniya da lahira Allah zai sassauta maka, Allah zai yaye maka damuwoyinka. Wa man satara musliman, duk wanda ya ga musulmi yana wani abu mara kyau sai ya rufa masa asiri, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, kai ma Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi, Allah fa yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdi fi auni akhihi, matukan bawa nan na cikin taimakon bayin Allah. Wa man salaka tariqan, manzala sai ce dukkan wanda ya riki tafarkin neman ilimi, yaltamis fihi ilma, yana neman ilimi, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. A wannan ruwa manzala sai ce da wannan ilimin naka da kake nema, Allah zai sassauta maka hanyar tafiya aljanna. Allah ka sassauta mana. Wa majtama qaumin fi baitin min buyutillah, ba za a taɓa samun wasu mutane su taru a wani gida, wani ɗaki cikin ɗakunan Allah ba kamar taruwan mu a nan. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasa, suna cire ilimin mukansa, illa nazala alaihim sakina. Manzala ya ce fashi Allah sai ya saukan musu wani nutsuwa. Yanzu zaman ku da kuka yi shiru kuna jina, idan da a gidan bol ne za a yi wannan shirin? Sai musu ba? A gidan caca za a yi wannan shirin? Yanzu ka duba ku, ni kaɗai nake magana, kowa yana jin shi a nitse. Wannan nutsuwar da kake ji ba taka bace, ta Allah ce. Allah ne ya saukar, illa nazalat, Allah ne ya saukan mana da nutsuwar. Wa gashiyatuhumur rahma, yanzu duk zaman mun nan manzo Allah ya ce rahamar Allah ta lulluɓe mu, Allah mun gode maka. Wa hafatumul malaika, kewayen masallacin nan gaba ɗaya wallahi mala'iku ne. Kai Ba ne cinyewa take ba yi. Wa zakarahumullahu fi man indahu. Ai ko ana muka rufe karatun nan, ai mun kwashi. Ma Nura, yanzu a safiyan nan kana cikin VIPs a wajen Allah. Haka manzon Allah ya ce wa zakarahumullahu fi man indahu. A cikin bayin Allah na musamman na VIPs, na bayin Allah na kusa da Allah a yau kana cikin list na bayin Allah da ke kusa da Allah a yau saboda ka zo karatu. Da bacci kai fa hannunsa wallahi yana Facebook yana bai karu da komai ba, babu abin da ya karu da shi illa kawai harkokin duniya. Wani yanzu yana can bacci yake yi, shi ba karatun Qur'anin ba, shi ba yazo ya ji karatun da kuke karatun nan ba ku da abin yi ne shi yasa kuke yi. In kuna da abin yi ba za ku zo kuna yin karatun nan ba. Man wa man bada'a bihi amaluhu. Manzo Allah ya ce duk wanda aikinsa a ranar kiyama ya maida shi dan baya, lam yusra bihi nasabuhu. Dan babanka wani, babanka wani, wallahi ba zai sa Allah ya matso da kai kusa ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ya Fatima binta Muhammadin. Ce ke Fatima yar Muhammad, ka duba manzo Allah ya kira sunanta gaya, ya kira sunan shi gaya. Yace salini min mali ma shi'iti. Babu wani Rasulullah, Nabiyallah, duk babu fa. Ce a dukiya take tambaye ni komai in baki. Ranar kiyama la ughni anki min Allah shay'a, wallahi a wajen Allah ba zan iya taimakon ki da komai ba. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum sha'anin yughnihi wa la taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Koda matarka, babanka, kawunka, baffanka yace dan Allah wani taimaka ka ɗaukan min zunubi ƙwaya ɗaya, Allah ya ce la yuhmal minhu shay'un, ba za ka ɗauka ba, walau kana za qurba, koda makusancinka ne ba za ka ɗauka ba. Sannan akwai abin da yake taimaka maka idan kana so ka sami ilimi da wuri. Akwai shawara da malamai suka bayar. Abu na fari shine ka kyautata niyyarka. In kai niyyarka dan Allah ne, ka taimaki addinin Allah ne, ka isar da saƙon Allah ne, to Allah sai ya taimaka maka. Amma idan zuciyarka mara kyau ce akan neman ilimi, sai kana ta karatun Allah ya ƙi taimakonka. Hadisin Bukhari, hadisi na fari. Muslim 1907, yana cikin Abi Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da Ahmad. Hadisin Umar dan Khattab wanda mun sha karanta shi, manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Manzo Allah ya ce dukan aiki suna tare da niyya, kuma kowa yana samun sakamakon niyyarsa ne. Faman kana hijratu ila dunyan yusibuha, duk wanda ya zama hijirarsa yayi dan ya samu abin duniya ne, a wani ratan yankihuha, ko kuma mace yake so ya aura, fa hijratu ila ma hajara ilaihi, bai da lada, kawai iya mace zai aura. Da haka idan ka zo fagen neman ilimi ka nema ba dan Allah ba, dan kawai wani abu na duniya, iya abun duniya ne kadai ka san ka ilimi kuma kai asarar ladanka. Akwai hadisin da ke cikin sahiha na Albani, hadisi na 52, Abi Muhammad al-Bahili yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan. Allah bai karɓan aiki sai aikin da aka yi shi tsantsa dan Allah, wabtaghi bihi wajhahu, kuma aka nemi yaddan Allah da wannan aiki, shine Allah yake karɓa. Da haka idan dai aikin ka ba neman yaddan Allah kai da shi ba, duk ilimin ka babu ruwan Allah da shi, ka daɗe baka ilimin ba, kamun ka ilimin nawa suka ilimin. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juzu na 28 shafi na 233 an tambaye shi game da ghiba, sai yake cewa dukkan mutumin da yake neman ilimi la budda lahu min husnin niyya. Ibn Taymiyyah ya ce dole ya zama ya tsarkake niyyarsa, falau takallama bi haqqin li qasr al-uluwi fil ardi. Dukkan mutumin da yake magana a fagen ilimi dan ya samu ɗaukaka a ban ƙasa, a ce ai shine malam wani, shine malam wani, aw fasadi, ko ya yaɗa barna a ban ƙasa, kana bi manzilati alladhi yuqatilu hamiyatan wa riya'a, daidai yake da mutumin da ya je filin daga yake yaƙi dan kabilarsa ko dan a ce shi wani. Wa in takallama li ajlillah, amma inda ya tsaya yayi magana da ilimin sa dan Allah, mukhlisan lahu, ya tsarkake addinin sa dan Allah, kana minal mujahidin fi sabili. Yanzu karatun da muke in muna yi dan Allah, to da yake da muna jihadi dan Allah, da yake da muna filin daga, muna gwabza yaki da abokanan gaba. Kuma yayi riko ne da gadin annabawa. Ibn Taymiyyah nan ma kuma a karo na biyu a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya juzi na 5 shafi 254 zuwa 255 yake cewa fa in fa'ala dhalika li talabir riyasa, dukkan ɗalibin ilimi da yake neman ilimi dan shugabanci ko kuma dan ya zama ya nuna kanshi an san shi, Wa tanqisi ghairihi, kuma ƙoƙarinsa kullum shine ga ya mai da waninsa baya, kullum a ce shi sunan shi ake ji. Kana dhalika hamiyatan la yaqbaluhu Allah, ya ce daidai yake da wanda yake yaƙi dan kabilanci, Allah ba zai karɓa aikin da yake yi ba. Wa kadhalika idza fa'ala bi sum'a wa riya'a, ya ce haka ne idan yana idan a ji shi, a san shi, a san labarin sa, a san shi waye, kana amalu habid. Ibn Taymiyyah ya ce aikin shi gaba ɗaya a rushe yake. Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin juzi na 3 shafi 369 ya ce na daga cikin abin da yake lalata niyya, ya ce wai zamu an garadu islahul khalqi, malamin da niyyarsa zuciyar shi ba ta da kyau, hasali zaka ga yana ta karantarwa, wai burinsa a tunaninsa shine yana yi dan ya gyara mutane ne. Walau zahara min agranihi man aqbala lil khalqi alaihi wa salu ala yadayhi lamata ilman wa hasadan gamman wa hasadan. Idan kaga malami yana karantarwa, amma lokacin da ya zama wani tsaran shi a karatu, mutane suna samun shiriya a hannun wancan tsaran nashi a karatu ba a hannunsa ba, kawai sai ji zuciyar shi ta takure, sai ji gaba ɗaya baya jin daɗi. Ya ce to wannan abin da yake ji Gazali ya ce asali akwai fasadin niyya a cikin aikinsa. Walau ata ahadin min al-mutaraddidina ilayhi ala ba'di aqrani la kana abghadu khalqillahi ilayhi. Yace na daga cikin abin da yake nuna maka lalacewar niyyar mutum a babin ilimi, idan mutum ɗalibi da yana karatu a gabanka, sai ya bar gabanka ya koma gaban wani yana karatu, kawai sai ka ji ka fara jin haushin sa. Yace to asali dama ba dan Allah kake karantar da shi ba, dan ka tara mutane ne. Ah, in dai abin da kake karanta a gabanka hadisi, can ma yana karanta hadisi, ai duk ɗaya ne, me dole sai an yi a wajenka? A'a. Hamdan al-Ghamidi a cikin Dawabit al-Fiqhiyya shafi na 29 da yake ta'aliki akan Imam al-Ghazali, maganar Imam al-Ghazali wannan, ya ce ai la yuhibbu an yattansira ad-din ala yadi ghairihi. Duk malamin da ya zama zuciyar shi ba ta da kyau, zaka samu kwata-kwata shi baya so ya ga an samu nasarar addini a hannun wani ba shi ba, saboda shi wai gani yake komai ya zama a hannun shi aka samu, ni nayi kaza, ni na fara, ni na faɗi kaza, wane da wane da wane a hannuna suka yi kaza, su wane a hannuna suka samu ilimi, wane ai ɗalibai na ne, ai wane a hannuna suka yi karatu. Shi baya so ya ji an kira wani ya reni wasu su zama mutane idan ba shi ba. To wannan na daga cikin fasadin niyya, lalacewar niyya. Yace wa manibtala bi hubbu zuhuri, dukkan wanda Allah ya jarrabe shi da san a san shi, wa shuhura, da san ya zama ya fito fili, nas'alullah al'afiya. Zaka samu zuciyar shi bata da kyau, kullum burin shi shine tara mutane, ba yana tunanin me zai wanzar, me zai tabbatar a cikin mutane gyara ba. Sai ka samu zuciyar shi kullum a lalace take, kullum yana cikin kunci da damuwa, saboda wai wane ya bar gaban shi ko wane ba hannun shi samu karatu ba. Idan kana malami, kana so ilimin ka yi albarka, to ya zama kana ƙoƙari wajen karɓan gaskiya an gaya maka. Wannan yana kenan dan Allah kake yi. Idan kai kuskure aka maka gyara, sai ka gaya mutane kuskuren da kai ka ga gyara. Haka ne? Idan ina karatu ne kuskure, wani ya je gyara mun, na zo ka sai ce rana kaza mun ce kaza kuskure ne mu gyara ba, alama dan Allah kake yi. Ai baka yi suka ce baka kuskure ba, ai kullu bani adama khata'un, dole sai kai kuskure. Lokacin da kace baka kuskure, to yanzu ba kuskuren kai ba ma, zunubi kai dan kai ƙarya. Ihya Ulumuddin na Ghazali, juzi na farko shafi na 64, yake cewa Al-Hatim al-Asam ya ba da labari cewa Al-Hatim al-Asal ya ce ma iya thalathu khisalin, ya ce ina da wasu ɗabi'u guda uku, ji Al-Hatim al-Asam ya ce ina da wasu ɗabi'u guda uku, uzhiru biha ala khasmi, ya ce ina fito da su fili ga duk wanda za mu tattaunawan addini da shi. Ni na ce kaza halal, shi ya ce haram, to sai muka zauna za mu yi tattaunawa muƙabala, ina fito da su a fili. Yace afrahu idza asaba khasmi, idan muka tattauna muka yi muƙabala sai zama abokin husuma ta ya fi ni ƙarfin hujja ya kada ni, wallahi sai in yi farin ciki. Me yasa? Ai yanzu ya bani ilimin da da bani da shi ai. Kun ga karatun? Idan kai nasara, ilimin kai dama ya ƙara tabbatuwa gare ka, wani ci gaba ka samu. Wa hazin idza akhta'a, ya ce idan yayi kuskure kuma ba shi nasara ba, ya ce sai in ji gaba ɗaya zuciyata ta cika da bakin ciki, to ai ban karu ba ai. Wa hafaz nafsi idza alla ajhala alaihi, ya ce duk yadda zai fusata yayi ta maganganu ko ma ya zage ni, ya ce ina ƙoƙari in ga na kame kaina kada in masa wauta, saboda ina san dan Allah nake yi, ba dan a ci nisa nasara ba. A ni so nake mu ga addinin Allah ya samu wajihi mai kyau, ba wai a ci a baki na aka samu ba. Imam Ahmad, wannan maganar ta Al-Hatim al-Asam, sai aka ji aka ba Imam Ahmad labari. Lokacin Imam Ahmad yana da rai, Aka ce kaji kaji abin da Hatim al-Asam yake faɗa. Yace kai ma aqalahu rajulu, ya ce ban taɓa ganin mutum mai hankali irinsa ba. Mai hankali da irin wannan ni ban taɓa gani ba. A Shafi'i ya ce ban taɓa muƙabala da wani ba face sai na yi addu'a in ce Allahumma ajil haqqa ala qalbihi wa lisanihi. Sai in ce ya Allah, gashi za mu yi muƙabala da wani, Allah ka gudanar da gaskiya akan harshensa da zuciyarsa. Fa in kana mai ittabi'ni, Allah idan kuma gaskiyar a harshe na ta fito da zuciyata, Allah ka taimaka masa wajen ya bi ni. Wa in kana alhaqqu ma'ahu attabi'u, ya Allah idan kuma gaskiyar ta wajen shi take, Allah ni kuma sai in bi shi. Akwai abin da yake taimakawa ɗalibi shine zamanto yana girmama malamai da ke gaba da shi. Duk lokacin da malami ya taso, komin girman malami ko komin shekarunsa, sai zama malamai yan uwansa ba su da daraja a idansa, iliminsa ba zai yi albarka ba. Misali a ce a ƙasan nan kai ka fi kowa ilimi, amma malamai yan uwanka da kuke aikin addini tare da su ba su da daraja, ba su da kima a idanka, iliminka ba zai taɓa yin albarka ba. Mun gane? Da haka ba burgewa ba ne mutum yana malami ya sa malamai a gaba ya dinga zagin su, wallahi ba burgewa ba ne. Ko kuma yana ganin babu wanda ya iya sai shi, wallahi ba burgewa ba ne. Ilimin da yanzu kalama muke yi, na'am, kala ne fa, ko ba da kala ba ne. Idan ka kalli irin su Ibn Hajar al-Asqalani, ɗalibi zai samu malami ya ce malam muna musu da wani cewa idan baka haddace hadisi miliyan 1 sanadi da matani ba, matar shi ta saku. Ya ce ku tashi ku ban waje, matar shi bata saku ba. Ka gaya mai za a duniya wa haddace hadisi miliyan 1? Babu hafiz a yanzu. Yanzu babu. Kala ne ai. Duk wani abu sabo yanzu da za ga rubuta littafi sabo, daga littafin mutanen da ake tsatsakurowa a rubuta littafi. Su na daɗin ilimin su ne zalla yasa suke kawo mutane fawaid ɗin. Kala ne ai. Ammar ibn Abi Ammar, Ammar bin Ammar ibn Abi Ammar ya ce anna Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu rakiba yawman, ya ce wata Zaid ibn Thabit ya hau dabbarsa, Abdullahi dan Abbas sai ya riƙe rinzamin dabbar Zaid ibn Thabit. Sai Zaid yake cewa ka matsa, ka bar akalar raƙumin nan nawa ko taguwar nan tawa, saboda kai kana daga jinin annabta. Ai dan Abbas ne ai. Sai ce a'a, Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, haka aka ce mu yi wa malaman mu, mu girmama su. Ka duba dan Abbas fa, wanda annabi ne fa masa addu'a, ya Allah ka karantar da shi ilimi, ka sanar da shi tafsirin Qur'ani. Amma haka yake zuwa wajen Zaid ibn Thabit yana karatu. A hakan ma ka duba duk ilimin da Abdullahi dan Abbas yake da shi, yana riƙe akalan taguwar malaminsa, yana girman malaminsa. Sai ya ce min to kawo hannunka. Sai Abdullahi dan Abbas ya miƙa wa Zaidu hannunsa, sai ya sumbanci hannunsa. Ya ce mu kuma haka aka ce mu wa, haka aka ce mu yi da iyalan gidan annabinmu. Kawo kowa ya ba kowa matsayinsa, wannan ya bashi matsayin ilimin, wannan ya bashi matsayi na ahlul baiti. Da haka a magana akan ilimi wani abu ne mai tsawo, muka ci za mu ta yi zai ɗauka mana lokaci, amma ga wanda yake so zai iya duba Hayatus Sahaba na Muhammad ibn Yusufin, shafi na 14 zuwa shafi na 16, da kuma shafi na 360 zuwa 400 har da huɗu ma. Sannan akwai Muktasar Siratul Rasul na Muhammad ibn Abdul Wahhab, shafi na 24. Akwai Alhawi min Fatawa Shaykh Al-Albani, Ida da Abi Yusuf, shafi 358. Akwai Al-Ilm na Muhammad Salih Usaimin wanda yake so zai duba. Akwai Mafhumul Hikma fi Da'wati ila Allah fi Dawil Kitabi was Sunna. Akwai Fatawa Uthaymin da Fatawa Ibn Baz, duka a kitabul ilm sun magana doguwa kan shawara da za su taimaki ɗalibin ilimi kuma fawaid na ilimi. Allah ya sa mun dace. Insha Allah rana ya ce sai mu ci gaba da hadisi, sai mu tashi faraja abi rasulullahi yaji fu'adu ila nana Khadija. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.